Littafin Amana Ta Ce kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ta aiko ni ne wacce take sayan kaya a gunka. Ya ce, "Ok, ina jinki." Nan ta ce wai ka haɗa mata kaya kamar yadda kake haɗa mata. Amar ya haɗa mata kaya masu kyau. Ta buɗe jaka ta ɗauko kuɗi ta basa, tsabagen kallon da take masa. Ta yarda purse ɗinta wajen mayarwa bata sani ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ta bar gun zuciyarta cike da tunani. Amar har ta tada motar Amar ya ga purse ɗinta ya bi ta, amma ina, ta yi nisa. Nan ya buɗe sai ya ga ID card ɗinta da hotonta, Munishat Alƙali. Ya ga compliment card ɗinta da address ɗinta. Da sauri ya tsari mai mashin ya bi bayanta. Ganin ta yi nisa ya sa ya bi bayanta da gudu. Gudu suke da mai mashin, amma ta musu nisa. Sai da suka je GRA Ajjan da Government House na ga an rubuta, oh sorry, na ga sun nufi ƙaton kwalta ne a shimfiɗe kafin su iso ƙofar wani haɗaɗɗen gida har da security a ƙofar gidan. Tun daga kwanar gidan za ka ga an rubuta Hajiya Maryam Alƙali House da manyan zane. Nan ya sallami mai mashin ya ba sa ₦100 kuɗin mashin ɗinsa. Mai gadi suna ganinsa suka tashi, nan suka ce, "Wajen wa ka zo?" Ya ce, "Wajen wacce ta shiga da mota." Mai gadi ya ce, "Ka bar gurin nan, ba za ka shiga ba." Nan suka fara iskanci ma Amar. Ransa har ya ɓaci, ya juya zai tafi, sai ɗaya mai gadi ya zo ya tambaye sa. Nan ya ce, "Wacce ta shiga da mota yanzu." Ba ga mai gadi ya ce, "Ai gidan nan masu tuƙi suna da yawa." Nan ya sake duba sunan ya ce, "Munishat, ok, lafiya dai ko?" Ya ce, "Lafiya, wa za a ce mata?" Nan ya ce, "A ce mata Amar ne mai kayan fruit." Nan security ya shiga, nan ya karo da Anti Mamu a ƙofan falo, ga Kausar a gefen ta. Nan ya ce, "Anti, wani ya zo gun Munishat, wai Amar mai sayar da fruit." Nan Hajiya Maryam ta faɗaɗa murmushinta, "Ayya Amar, lafiya dai ko?" "Eh, wai abu ya kawo mata." Nan Anti Mamu ta ce, "Ka je ka shigo da shi." Kausar miƙewa ta yi ta nufi kicin don ɗauko malt mai sanyi ta sha. Bayan ya koma ya shigo da Amar. Gaskiya gidan ya tsaru sosai. Naira ta yi kuka a gidan sosai don ya haɗu iya haɗuwa. Da sallama suka shiga cikin falon da ya sha blue da yellow da baƙin labule, ga kujeru luntsun-luntsun suma colour ɗinsu blue, ya sha gyara, ga ƙamshin da yake tashi. Ya duƙa ya gaida ta, nan ya shaida mata ‘yarta ta zo sayan kaya, gashi ta yarda purse ɗinta. Nan ta yi godiya ta karɓa. Hauwa mai aiki ta kira ta ce ta kawo masa abinci. Ya ce, "A ya gode Hajiya." Ta ɓata rai, "Amar, ai mun zama ɗaya, ka ɗauke ni tamkar uwa a gunka." Cikin jin daɗi ya yi godiya. Hauwa ta kawo masa zoɓo, daman shi ma abocin zoɓo ne. Ya sha kayan haɗi sosai, ya ɗauka ya sha, gashi da sanyi. Nan ya lumshe ido alamar jin daɗi. Kausar ta fito riƙe da malt a hannunta. Tun da ta nufo falo ta hangi wani haɗaɗɗen saurayi ajin ƙarshe ga kyau, sai da ta furta "Wow" a zuciyarta. Nan take ta ji ya tafi da imaninta, amma saboda jin kanta ta danne ta shigo da sallamarta. Da ke ita tana da hankali sosai, ta gado halin Anti Mamu ne. Gefen mom ɗinta ta zauna cikin isa ta ce masa, "Sannu da zuwa." "Yauwa," ya ce a taƙaice. Daidai nan Munisha ta shigo cikin wasu matsatstsun kaya, riga da wando na English wear. Ta yi kyau sosai don suna da kyau ba laifi, sai dai matsalar rashin gashi, don sai da ta haɗa da na doki. Tuna ta ga Amar ta shiga wani shauƙi, tana karairaya wanda shi bai san ma tana yi ba. Nan Mamu ta bata purse ɗinta, nan ta ce, "La, ban lura ba.
Ko da ta buɗe ta ga kuɗinta ba taɓa su ba, 80K, 80K ne a ciki, don har da zoben gold ɗinta da ya kai 60K a ciki. Ƙiran Dubai sai ɗaukar ido yake yi. Nan ta ce, "La mom, gaskiya yana da amana. Kiga ga kuɗi kusan 80K, ga zobe na, na gode." Duk da na san ko da ya ɓata ma ba matsala, amma gaskiyar da ya nuna na ji daɗi sosai. Da nufin ya miƙe da nufin tafiya, cikin sanyin murya ya ce, "Hajiya, zan tafi." Ta ce, "An gode Kausar, an gode." Kausar kan kasa motsi ta yi sabida zaƙin muryansa, amma da ke ita tana da hankali da kamun kai ga jan aji, shi yasa take ɓoyewa. Har ya kai ƙofa, Anti Mamu ta ce, "Amar, in ba za ka damu ba, ina son zan tambaye ka." Cikin ladabi ya soma takowa ya dawo inda ya zauna ya sake zama kansa a ƙasa. "Amar, don Allah ina son ka faɗa min gaskiya, waye kai? Da kaina kake? Don daga alamar ka baka daɗe da fara sayar da fruit ba, don na daɗe ina zuwa gun bana ganin ka nan. Da ganin yanayinka bai yi kama da wahala ba, akwai wani ɓoyayyen sirri a tare da kai." Cikin nutsuwa ya ɗaga fuskansa, nan suka haɗa ido da Munishar da ke wurga masa shu'umin kallo. Kausat ma kallonsa take yi. Ajiyar zuciya ya yi kafin ya sake sunkuyar da kansa. Cikin nutsuwa ya fara magana. Cikin nutsuwa ya fara magana, "Ni sunana Amar Sa'ad Saraki, iyayena asalin 'yan Maiduguri ne." Nan ya ba su labari da na Auta. Ko da ya gama yana ɗago kai ya ga Hajiya Mamu har da hawayenta. Kausar ko kuka take yi mara sauti don tana da tausayi. Lokaci ɗaya ta ji tana son Auta, ta tausaya musu a tare. Amar da shi yake mai riƙe amana. Munishar kan ko a jikinta, ita dai Amar take so. Nan ta ji wani kishi Auta ma take ji saboda kulawar da yake nuna mata. Hajiya Mamu ne ta katse musu tunaninsu ta hanyar cewa, "Amar, lallai kun ga jarabawa a rayuwa. Allah ya ji ƙan iyayenku. Sannan ina son in ba za ka damu ba, za ka dawo gidan nan kana mana aiki, sai ana baka 20K. Na san a wata sallaman da mai kaya yake maka ba zai wuce haka ba. Sannan zan riƙe ku tamkar 'ya'yana da na haifa a cikina. Haka ƙanwarka za mu ba ta kulawa." Godiya ya yi sosai kafin ya ce yanzu ya tashi ya je ya sallami mai kaya. Daga nan su haɗo kayansu su taho da shi. Amar tsaban murna kasa magana ya yi sai hawayen farin ciki. Gaskiya gaskiya cikin godiya ya yi sosai kafin ya miƙe ya fita yana 'yan share-sharen ƙwalla. Kausar duk ya cika ta da tausayi. Munishar kuma murna take yi za ta samu damar wayar da shi. Daga nan suka fara soyayya. Haka ta miƙe ta nufi ɗakinta. Kausar ko kicin ta nufa don taya Hauwa mai aiki girki, don ita duk mulkinta da jin ƙanta bai hana ta aiki a gida ba, sai dai ba ta son raini. Wannan kenan. Amar da murnansa ya koma cikin kasuwa. Nan ya yi bayani wa mai kayan fruit. Wani waje yana murna, ta wani waje yana baƙin ciki, don zuwan Amar ba ƙaramin alkhairi ya samu ba. Ga customers da yawa da ya samu, ga kasuwa ta bunƙasa. Sai da ya ɗauki 5K ya basa kafin ya haɗa masa kayan fruit. Nan suka yi sallama, ya nufi gida da farin cikinsa. Nan ya shiga da sallama. Auta na ɗaki ta fito ta amsa da murna. Ta amshi kayan da ke hannunsa suka shiga ɗaki. Kai in ka gansu sai sun burge ka, sai ka ɗauka mata da miji ne. Nan matar mai fruit ne ta fito ɗayar kujeranta don ta ji me yake wakana. Ta ji gulma nan ta ji shewar Auta. Da sauri ta fara dogon wuya.
Don ta ji meye, amma hakan bai yiwu ba. Sai ta miƙe ta je ta tagar windon su ta kasa kunnenta. Daidai lokacin ta ce, "Bari in haɗa kaya sai mu tafi." Ko me ta tuna sai ta ce, "Tsaya nan." Sai ta fito da sauri. Abun da ta gani ne ya sa ta yin turus, don matar mai furut ta gani ta windon ta. Ala dole sai ta ji me suke cewa. Sa'ad na ganin Auta ta ganta jikinta ya ɗau rawa. Ta fara in'ina, "Dama ƙwaro na ga." Auta ta yi murmushi ta ce, "Dama sallama zan miki don mun samu wani gun. Nan za mu koma da zama." Cikin zare ido da dafe ƙirji Sa'ad ta ce, "Kenan kina nufin gidan nan za ku bari?" Kafin ta bata amsa suka ji sallama. Mai gidan ne da wata matashiyar yarinya wacce ba za ta wuce 21 years ba. Baƙa ce kyakkyawa ba laifi, daga ganinta ta samu karatun boko da gogewa. Kallon sama da ƙasa ta soma yi ma Auta. Ko ba faɗa mata ba ta san wane ne Auta. Doguwar riga ne a jikinta, baya da kauri sosai. Ta yi rolling sai key ɗin motarta da ke hannunta. Nan take gaban Auta ya buga. Cikin isa take magana, "Ina Amar ɗin? Ki ce Munishat ta zo tafiya da shi, in ji Mom." Auta jiki ba ƙwari ta juya zuwa ɗakin ta ta kira Amar da ke ninke kaya. Duk sun yi cirko-cirko a waje. Ya fito yana ganin ta ya ɗan sake fuska ba yabo ba fallasa. Cikin in'ina ta ce, "Mom ne ta ce in zo in taho da ku." Murmushi ya yi wanda ya bayyana kyansa ya ce, "Ba matsala, mun shirya." Nan Auta da hijab ɗinta ke rataye a ƙofa ta tsaya kamar gunki tana kallon ikon Allah. Amar ganin tana kallon ikon Allah, Amar ya yi kasake ya sa ya ajiye jakarsu ya je ƙofa ya ɗauko hijab ɗin ya sanya mata. Nan take fuskar Munishat ya soma canzawa don ta san sai ta da gaske akan Auta. Nan tukun yana sa mata ya riƙo hannunta ɗaya hannu ya ɗau jakarsu ɗaya suka fito. Nan ya ga motar da ta zo da shi ya buɗe baya zai shiga ta ce, "No Amar, ka dawo gaba." Ganin irin waɗannan abun da Munishat ke yi ya sa Auta zuciyarta magana. Wannan ko wace ce haka? Ta san Auta da Amar ba mai raba su sai Allah. Ina ai mu tare muke, ba a raba mu. Ni 'yar amanansa ce kuwa, amma bari in fara gwada mata nawa salon. Cikin shagwaɓa da bubbuga ƙafa ta zo gun Amar ta riƙo hannun Amar wanda har jikinsu yana gogan juna. Nan ta kwantar da kanta ta soma masa magana cikin shagwaɓa, "Yaya, yaya, yaya, ni, ni, ni mu zauna a baya, kar ka bar ni ni ɗaya." Wani gululun baƙin ciki ne ya tokari Munishat. Ba don ta so ba ta haɗa fuska tashi mazaunin direba ta ɗaura bel ta fisgi mota da ƙarfi. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka iso ƙofar wani ƙaton katafaren gida da ke Auta ta saba da naira bata wani razana ba. Hakan suka kutsa kai a gidan sai da suka yi fakin nan suka fito. Munishat a gaba tana wani sannan suka fito Mamu a gaba tana wani karairaya har suka shiga falo. Nan ba kowa harara nan ba kowa. Ƙararrawa ta danna sai ga Hajiya Mamu na saukowa daga matattakalan benin gidan cikin shiga ta alfarma, fuskanta a ɗauke da fara'a. Tana ganin ta suka yi gun Auta tana faɗin, "Zainab, sannu da zuwa." Ta riƙo hannunta ta zaunar da ita kusa da ita. Nan ta kira Hauwa Ta zo ta kai Auta ɗakin da take kusa da na Mamu. Bayan ta yi wanka, bayan kin yi wanka ki zo ki ci abinci. Haka aka yi, Hauwa ta kai ta ɗaki. Amar kuwa a ɗakin da yake wajen, amma a ƙofa biyu ne. Ƙofa biyu ne, ɗaya zaka shiga ciki, ɗaya ko zaka shigo cikin falo. Akwai ƙofar da ke kallon harabar gidan. Nan aka masa masauki. Auta wanka ta yi sosai, ta wanke ko'ina na jikinta ga sabulu mai ƙanshi. Bayan ta gama ta zo ta shafa mai, sannan ta sa dogon riganta da ɗan ƙaramin hijab. Ta gama kenan Hauwa ta zo ta ce su je dining ta ci abinci. Nan suka fita. Hajiya Mamu ne kaɗai a falon. Duk ɗarɗar take yi don bata saba da su ba, amma haka kurun take jin Hajiya Mamu a jikinta don ta mata tarban mutunci, wacce ta ɗauko su ne kawai ke mata kallon wulaƙanci, kuma ta ga alaman za su shafa da ita da Auta kafin kowa ya san yadda ya kama. Cin abincin ta yi cikin ɗari-ɗari. Ana haka sai ga Kausar ta shigo da sallamarta, da alama daga wani aiken take. Wacce ke yi, "Sannu Mom, sannu Hajiya." Nan Mami ta ce, "Sannu da dawowa." Miƙewa ta yi ta haura sama. Sam bata lura da zuwan Auta ba. Sam bata lura da zuwan Auta ba. Ɗakin mom ɗinsu ta nufa ta ajiye mata aika kafin ta nufi ɗakinta. Wanka ta yi ta hau online tana duba saƙon da ta turo mata, da aka turo mata a WhatsApp da Diba da Fif. Nan take reply. Auta bayan ta gama, Hauwa ta zo ta tattara kwanukan. Auta binta kicin ta yi, tare suka yi wanke-wanke. Bayan sun gama ne suka dawo falo. Lokacin Mamu ta fito cikin wasu matsattsun kaya, sai wani karairaya take yi. Suna haɗa ido da Auta ta sakar mata harara wanda sai da Auta jikinta ya yi sanyi. Nan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta koma ɗaki. Munisha ta ce, "Haha yarinya, za ki gane kuranki don sai kin gwammace kiɗa da karatu." Amar ma ya ci abinsa ya ƙoshi. Tana faɗa a zuciyarta, "Amar ma ya ci sa'a ne ina son sa, shi yasa zan ragar masa, amma ke kan wallahi tallahi sai kin gane kuranki. Ganin ina miki rangwame ne kisa kike wannan abubuwan ko? To shikenan, zan yi maganin ki." Amar ko ɗakin da aka basa ba laifi, ya haɗu sosai. Nan ya sa kayansa. Wanka yayi, dama a ƙoshe yake. Kwanciya yayi yana tuna rayuwarsa na baya. Ga wani irin son Auta da yake ji, amma yana tunanin ta ya zai faɗa mata. In ya tuna yadda komai nata yake sai ya yi hamdala, don tabbas yana son ta da aure sosai. Auta ma ya san tana son sa, to amma ya za a yi? Kar kuma ya furta mata ta ce ba ta amince ba. Sannan kuma idan ba shi ya aure ta ba, yana tunanin waye zai ba sa amananta kamar yadda aka ba sa amana ya riƙe ta haka. Ya yi tunani kala-kala sai da aka kira magariba ya miƙe ya nufi masallaci don gabatar da sallah. Bai dawo ba sai da ya yi isha'i, nan ya samu an kawo masa abinci. Zama ya yi ya ci kafin ya yi godiya ga Allah da ya kawo musu sauyin rayuwa. Hajiya Mamu ne ta fito falo, nan ta tarar da Kausar tana jiran su fito, sai da ta sa Hauwa ta kira wanda yanzu ake kira da Zee. Nan ta fito kenan sai ga Munishar, sai wani cika take yi tana batsewa. Ita ala dole 'yar gidan. Ganin Auta ta fito ya sa ta zo da sauri ta mangaje ta, nan ta tafi luwu za ta faɗi. Cikin ikon Allah ta riƙe ƙarfe matattakalan Benin ba ta kai ƙasa ba, duk jikinta sai ɓari yake yi, amma ta gode ma Allah da ya kare ta yasa bata faɗi ba, kasancewar ba wanda ya gansu. Wani kallon warning Munishar ta mata kafin ta wuce ta sauka ta ƙarasa tebul ɗin.
Auta jikinta ya yi sanyi sosai, nan ta ji wani sabon hawaye yana shirin zubo mata, kamar za ta fasa ihu, sai ta tuna Hajiya, kamar za ta fasa saukowa, sai kuma ta tuna cewa Hajiya ce ta kira ta, in bata je ba bata kyauta ba. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode, mu haɗu a na gaba.